Da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ma ya waddu lazina kafaru.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من ربكم، والله يختص برحمته من يشاء، والله ذو الفضل العظيم.
Allah Maɗaukakin sarki yake ba mu labari game da wata adawa da kuma ƙiyayya wadda ke tsakaninmu da waɗanda suka kafurta. Bi ma'ana kafurai ga baki ɗayansu jumlatun wahida, domin ko alkufuru kulluhu millatun wahida, kafurci ga baki ɗayan shi tafarki ɗaya ne. To Allah na ba mu labarin cewa lallai lallai kafirai maƙiyanmu ne, babu yanda za a yi su so mu matsawar muka wanzu da imaninmu. Yake cewa ma ya waddu lazina kafaru, waɗannan da suka kafurta, min ahalil kitabi, na daga ahalil kitabi. Ahalil kitabi su ne al-yahudu wan nasara. Yahudawa Allah Maɗaukakin sarki ya aiko musu Annabi Musa alaihi salatu wassalam da littafin Attaura. Su ko Nasara Allah Maɗaukakin sarki ya aiko musu Annabi Isa da littafi na Injila. Don haka Yahudawa da Nasara su ake kira Ahlul kitabi. Walal mushrikina, haka ma mushrikai mutanen Makka da waɗanda suka yi kama da su. Mushrikai su ne waɗanda suke bautan gumaka. Daɗa waɗannan gumakan duwar wasu ne aka sassaƙa, ko kuma itace ne aka sassaƙa, ko kuma wasu taurari ne, ko kuma wasu daga cikin bayan Allah. Dukkanin wanda ke bautar wani abu wanda ba Allah ba ana kiran shi mushriki. To Ahlul kitabi, Yahudu da Nasara da kuma mushrikai, Allah madaukakin sarki na cewa ma yawaddu, ba su gori ko ba su fata an yi nazzala alaikum min khairin, a saukan muku wani abu na alkhairi min rabbikum, daga Ubangijinku. Babu yadda za a yi Yahudu da Nasara da mushrikai su yi fatar alkhairi ga muminai, ba su fatar wani alkhairi ya sauko ma muminai daga wurin Allah. Ba su fata ko ba su buri ko ba su jin daɗin Allah ya riƙa saukar da ayoyin Alƙur'ani ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi kuma Annabi yana karanta ayoyin ga muminai, domin ko sun san ma dama muminai na riƙe da ayoyin nan na Allah, suna aiki da abin da ke ciki, to kullum za su riƙa ƙara izza ne. A jiya mun ga yadda Yahudu suke ƙoƙarin zage Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kalma ce wadda muminai na nufin alkhairi da ita, muminai na faɗar ma Annabi ita da ma'ana ta gari, su ko suna faɗar ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan kalmar da mummunar ma'ana. To haka Ahlul kitabi suke, haka Yahudu suke. A koyaushe suna fatan su zage Annabi, kuma suna mummunan fata ga musulmi. Wanda babu shakka wannan bai taƙaitu ga kafiran jiya ba, bai taƙaitu ga Yahudawan jiya ba, har ma da Yahudawan yau su ma suna ciki. A tafsirin Samin, malam yana cewa wannan ayar tana karantar da mu law hasula lil kafirina min ahli kitabi min al Yahudi wan nasara, da zai samu ga kafirai waɗanda suke daga Ahlul kitabi. Ahlul kitabi su ne Yahudawa da Nasara, wa min al mushrikin, da ma mushrikai, an yamna ul qatra anil muslimin. Da waɗannan kafiran na Ahlul kitabi da mushrikai suna da dama su hana ruwan sama su riƙa sauka ga musulmi, to la fa'alu, da sun aikata wannan. Da suna da damar ma duk da ruwan sama su hana su sauka a garuruwan musulmi, wallahi da sun hana. Li'annahum ma yawadduna an yunazzala alaina Ayya khairin. Yace domin ku waɗannan kafuran ba su guri ko ba su sha'awar a sassaukar da wani alkhairi gare mu. Yace wa hadha laysa hasan bi ahli alkitabi wal mushrikina fi zamanin rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace wannan ko bai takaitu ga Ahlul kitabi da mushrikai a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba. Yace bal huwa amun, wannan ya game duk inda Ahlul kitabi yake tun zamanin annabi har zuwa duniya ta ƙare. Haka ma duk inda mushriki yake tun daga zamanin annabi har duniya ta ƙare, ba su gurin alkhairi ga muminai. Wale haza ja'a fi sigatil mudari, don shi ne ma wannan labarin ya zo da siga ta mudari. Allah ya ce ma ya waddu lazina kafaru, bai ce ma wadda lazina kafaru ba, sai zo da fi'ilin mudari'i, wa huwa dalun alal istimrar. Shi kuma fi'ili mudari'i nuni yake yi da cewa wannan abin zai ci gaba, ƙiyayyar za ta ci gaba, wannan gurin nasu zai ci gaba tun lokacin annabi har zuwa duniya ta tashi. Kuma wallahi haka suke, a koyaushe suna so su samu damar su yi barna ga addinin Allah, kuma a koyaushe ba su gurin wani alkhairi gare mu. To amma gashi mun riƙe su manya-manyan masoya, muna kallon cewa a koyaushe alkhairi suke ta ƙoƙarin kawo muna. Ga Majalisar Ɗinkin Duniya nan ko kullun dubin muka yi tattali take, ainihin taimako take bamu. Muna kallon tana taimakon mu, tana tattalin wasu abubuwa na alkhairi tana miƙowa zuwa gare mu. Alhali ga shi nan Allah Maɗaukakin sarki ya ce wallahi ba su gurin wani alkhairi gare mu, ba su fatar a riƙa saukar da wani alkhairi zuwa ga muminai. Wanda wannan gamammen al'amari ne har zuwa wannan zamani. A duk lokacin da suka samu dama to za su aikata mummunan shari zuwa ga musulmi. Bugu da ƙari, a duk lokacin da suka samu dama za su riƙa yin ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai mu duba a duniyar mu ta yau, mu ga me ke faruwa. Shin abin nan da Ƙur'ani ya ba da labari haka yake, ko aka san haka ne ke faruwa? Idan muka duba za mu ga irin adawar da Yahudawa ke nuna mu addinin Musulunci a yau. Babu zamanin da ake faɗa da addinin Musulunci a duniya ga baki ɗayanta tamkar wannan zamanin. Don shi ne aka samu wani malamin tarihi wanda shi ma ba Yahudan ne, ana kiran shi Roger Sabari. Wannan malamin Roger Sabari yake cewa West hate Islam. Ƙasashen yammacin Turai babu shakka suna ƙin musulunci, suna adawa, suna ƙyama ga addinin Musulunci, and are not ready to understand or tolerate Islam. Ba Yahudi ne yake faɗin haka, cewa West hate Islam and are not ready to understand or tolerate Islam. Ƙasashen yammaci suna ƙiyayya da musulunci, sa'an nan ba shirye suke da su fahimci addinin Musulunci ba, ba shirye suke da su zauna da addinin Musulunci lafiya ba. Don shi na a koyaushe cikin tsokanan musulmi suke, kuma suna yi musulmi miyagun sunaye. Mu duba shekara ta 2005, wannan takadarin mutumin ƙasar Denmark wanda ya yi katun na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya zana annabi zane na katun, ga annabi goye da bom, yana nuna shine shugaban 'yan ta'adda na duniya. La haula wala quwwata illa billah. Wanda wannan duka yana nuna mana irin kiyayyar da ke cikin zuciyarsu game da musulmi. Wannan mutumin yayi irin wannan ta'adi, amma kuma ƙasashen sai kariya suka daɗa bashi, aka riƙa ɓoyon shi domin ya samu mafaka, domin a samu ire-ire ne su yawaitu a duniya. A shekara ta 2008, shekara ta 2008, akwai wani fim wanda wani ɗan siyasa na ainihin ƙasar Holland ya yi game da Alƙur'ani da kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda wannan fim ɗin ya sanya mishi suna Fitina. Yana gwadin cewa the primary source of terrorism is Quran. Asali tushe na ta'addanci a duniya Kamar yadda yake gwadi ya ce shine Alƙur'ani mai girma. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Wannan fa duka yana cikin tsokalar faɗa. To amma ko babu wani wanda ya buɗe baki ya ce wannan mutumin bai kyauta ba. Hasali ma ƙoƙari suke su bashi kariya, su bashi mafaka, kuma su taimaka mishi da dukiya, domin yayi wani aiki na zaruntaka, yayi abin da duniya ke so a yi. Da musulmi ne ya aikata wani abu ga wani addini, da duniya ta ɗauka, da za ka ga da ka buɗe CNN ko BBC ko wasu kafafen yaɗa labarai, za ka riƙa ta gani ana ta nunuwa ga musulmi nan ya yi wata magana mai kawo tashin hankali da duniya. Wallahi da tuni yana can cikin sarƙa an ɗaure. To amma tunda ba musulmi ba ne kuma addinin musulunci ne yake aibantawa, to su ba su damu ba, daidai yake, saboda tsananin ƙiyayyar da suke da ita ga addinin musulunci. La haula wala quwwata illa billah. A bisa wannan nan ma shekara ta 2015 suka kafa wata ƙungiya. Ƙungiya ce wadda aka kafa, aka ce wata mata ce ta buɗe ƙungiyar, amma babu shakka ƙungiya ce wadda Yahudawa suka buɗe. Wai tsofaffin waɗanda suka yi musulunci suka yi ridda, ƙungiyar 'yan ridda kenan. Duk wanda ya ridda a ɓangaren yankin North America, wato America ta Arewa, to ga ƙungiya wadda ke ba shi kariya, wadda ke ba shi tallafi, kuma wadda ke ba shi damar ya faɗi dukkanin miyagun kalmomin da yake so ya faɗi game da musulunci. Sai aka samu wata mata haihuwar ƙasar Pakistan wadda ake kira Sara Haidar, wadda aka baiwa kuɗi, da mawaƙiya ce, sa'an nan mai rubuce-rubucen waƙoƙi da kuma fina-finai. Sai ta ga cewa addinin musulunci bai ƙarfafa waɗannan ayyukan da take aikatawa ba. Hasali ma addinin musulunci ya haramta dukkanin waɗannan abubuwan. To bata ji daɗi ba. Wannan yasa aka ba ta wasu 'yan daloli a ƙasar Amerika, sai ta dawo ta ce ta yi ridda, ta bar addinin musulunci. Ta dawo ta zauna a US. Wai a shekara ta 2015 sai ta buɗe ƙungiya ta 'yan ridda, wadda duk wani wanda ya ridda da ke son ya ɓaci Annabi Muhammad ko ya ɓaci Alƙur'ani ko ya zagi musulunci, to ga ƙungiya wadda za ta ba shi kariya, ta ba shi tallafi, ta ba shi lauyoyi, a je a yi ta shari'a duk inda za a yi shari'a. Don haka aka samu ƙarƙashin ƙungiyar da dama daga cikin waɗanda suke aibantawa, suke suka ga addinin Allah. Akwai wata mata wadda shekaru kusan 5 ko 4 da suka wuce, na taɓa ba da misali, wadda take musulunci wala quwwata illa billah. Tana suranta musulunci da ciwon kansa, wanda ɗaya ne daga cikin miyagun curututan da ɗan adam ke fama da su a bisa doron ƙasa. Wannan matar ta ce musulunci ƙwayakon kansa ne. Sa'an nan ta ce musulunci ya jefa mata a cikin kurkuku. Don haka za su yi tsaye su ga cewa sun yaƙi addinin musulunci, sun ƙwato mata daga cikin kurkukun da addinin musulunci ya sa su. Wai musulunci addini su taɓa fata alkhairi ga musulmi, a koyaushe ƙoƙarin shuka shari suke ga addinin musulunci. Akwai ɗan takarar shugaban ƙasa a ainihin United States of America, a ƙasar US, wanda ya fito fili bai ɓoye ba, ya bayyanar da manufofinsu game da musulunci, ya bayyanar da irin girma adawa da ke cikin ƙirazansu game da musulunci. Ya ce yana kira ga a tabbatar da cewa an hana ma musulmi kwata-kwata, total and complete ban on Muslims entering United States. Yana so gaba ɗaya a hana ma musulmi shigowa ƙasar America. La haula wala quwwata illa billah. To sai dai ya mance, idan aka ce musulmi su fita ƙasar America, to su ma 'yan America su fita ƙasashen musulmi ko? Sai ko gashi ga sunan cikin ƙasashen musulmi suna shan fetur. Su ne a ƙasar Iraki suna shan fetur, su ne a ƙasar Iran suna shan fetur, su ne a ƙasar Saudi Arabia suna shan fetur, su ne a ƙasar Kuwait suna shan fetur. Ga ƙasashe nan na musulmi daban-daban.
Da za a kori 'yan United States daga ƙasashen musulmi, wallahi da ƙasar Amerika ta rushe ga baki ɗaya. To masu nazari, masu tunani daga cikinsu suka ce ba su goyi bayan shi ba, domin sun san wannan ba zai haifan ma ƙasar su ɗa mai ido ba. Idan aka kori musulmi a ƙasar Amerika, to su ma mutanen Amerika da ke ƙasashen musulmi su ma sai su kwashe ya nasu ya nasu su koma Amerika, sai mu ga inda za su samu mai. Hukumomi masu tabbatar da ƙididdiga na man fetur da ke duniya sun ce a kasa man duniya kashi 100, kashi 60 yana a Middle East, kashi 60 cikin 100 yana a Middle East, wanda dukkani ne kashi 60 cikin 100 ɗin nan mutanen Amerika, Yahudawa su ne kan gaba wajen tsoce shi, su ne kan gaba wajen kwasar shi. Idan ko aka hana musu wannan man, to babu shakka ƙasan Amerika za ta ɓalɓalce, za ta lalace. Ba ma ya manta, saboda baƙar hassada da baƙar ƙiyayya wadda ke cikin zukatansu. Dama Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labari, ma dama muka tsayu akan addinin Allah, to ba za su taɓa son mu ba. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa walan tarda ankal yahudu walan nasara.
ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من الحق ما لك
من العلم.
ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير.
Allah Maɗaukakin sarki yake cewa walan tarda ankal yahudu walan nasara, ya ce wallahi Yahudawa da Nasara ba za su taɓa yadda da kai ba, ba za su taɓa soyayya da kai ba, ko ba za su taɓa amintaka ta gaskiya da kai ba, hatta tattabi a millatahum, har sai ka bi tafarkinsu. Ma dama kana bisa tafarki na al-Islam, kana bisa ga addinin nan na Annabi Ibrahim Khalilur Rahman, kana bisa ga addinin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, kana bisa ga addinin Annabi Isa Ruhullah, kana bisa ga addini na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wallahi ba za su taɓa yadda da kai ba, kuma ba za su taɓa daina bin ka da bakar adawa ba, hatta tattabi a millatahum, sai ka bi tafarkinsu. Don haka a duk lokacin da suka zo maka da yaye-yayen shiriritansu, to ka faɗa musu, ƙul inna hudallahi huwal huda, shiriyar Allah ita ce shiriya, ba ni da buƙatar wata shiriya daga gare ku. Allah Maɗaukakin sarki yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wala in ittaba'ata ahwa'ahum, lalle babu ko shakka idan ka bi soye-soyen rayukansu, ba'da allazi ja'aka min al-ilmi, bayan abin nan da ya zo maka na ilimi daga Allah, ga wahayi na saukan maka, to malaka min Allah min waliyin wala nasir, baka da wani mataimaki a gurin Allah, ko baka da wani majibinci a wurin Allah. To dama haka suke so ya zamo Allah ya cire taimakon shi, ya cire jibintaka shi a cikin al'amuranka. Don shi na za su zo su yi talilanka, su yi talilanka, sai su raba ka da addinin Allah. Sa'an nan daga ƙarshe su biɗa hanya halaka ka. Wannan ayar tana tabbatar muna bai taɓa yiwa Yahudawa su so mu, bai taɓa yiwa su yi ƙawance na gaskiya da mu, ma dama muna kan addinin Allah. Abinda ko zai ƙara gaskata maka wannan, sai ka dibi abin da ya faru ga ƙasar China wa'annan 'yan kwanaki-kwanakin bayan nan, inda ƙasar China ta fito da manufa ta yaƙin addinin musulunci ga fili. Ga 'yan human right da ake faɗi, suna faɗin human right, freedom of religion, freedom of thought, freedom of expression. To amma kuma ga su sun yi saɓat, babu wanda ya buɗe baki yake ko ƙala. Ga musulmi ana wulaƙantar da su a cikin ƙasar China. An sanya wasu dokoki masu tsanani ga addinin Allah. Duk wani musulmi mai shago an cilasta mishi sai ya riƙa sai da giya a cikin shagon. La haula wala quwwata illa billah. An cilasta ma musulmi Cewa dukkanin musulmi da ke da wani shago da yake sayar da kayayyaki, to dole ne sai ya riƙa sayar da giya a cikin wannan shagon. Kuma ma abin da aka ce, ba sayar da ita kurun ba, ya fito da giyan ga fili haka ya bayyanar da ita ta yadda za ta kasance ita ce mafi girman hajar da yake tallatawa. Ina ‘yanci yake na ‘yan adam, ‘yan uwa musulmi? Ina masu magana ta freedom? Wannan yana cikin freedom? Duka wannan nau'i ne na freedom? Haka ake freedom a ce sai musulmi ya sai da giya? Aka dawo aka ce dukkanin ma'aikatan gwamnati da ƙananan yara an hana musu halartar masallaci. Wallahi an kashe mutane da yawa waɗanda ba su ji ba, wasu an kore su daga aikace-aikacensu. Amma ma dama kana cikin ma'aikatan gwamnati ko kuma kana ƙaramin yaro wanda yake under 18, to haramun ne gare ka ka halarci masallaci ko da ku sau ɗaya ne. Haka ma haramun ne gare ka ka yi azumi. La haula wala quwwata illa billah. Wannan yasa a wani yanki na ƙasar China inda musulmi suka yi yawa, inda yake akwai musulmi masu yawa, aka yi ta koran musulmi aiki. Don mi? Wai don sun yi azumi ko kuma don an same su sun shiga a cikin masallatai. La haula wala quwwata illa billah. Bugu da ƙari, aka haramta ma mata sanya hijabi. Ina 'yan human right? Ashe ƙarya ce ake kurum, yaudara ce ake ma addinin Allah. Da musulmi za su ce sai wane ya shiga masallaci ko kuma sai Kirista ya ƙi shiga coci, da an taru a duniya an ce ƙasashen musulmi suna take haƙƙin bil'adam. Wallahi yau da ƙasar Saudiya ko kuma wata ƙasa daga cikin ƙasashen musulmi ta ce ta sa doka dukkanin wani ma'aikacin gwamnati wanda a Kirista bai zuwa coci, wallahi da ƙasashen duniya sun kulla yaƙi da wannan ƙasar. To amma ga musulmi suna ji suna gani, tunda dai su ma'aikatan gwamnati ne ko kuma ƙananan yara ne, to ba za a yarda su shiga masallaci ba kwata-kwata. Kaga ƙaramin yaro domin a hana mishi tarbiyya ta musulunci ko? Wanda ya kai shekara 18 bai taɓa shiga masallaci ba, ya kake tunanin bayan ya cika shekara 8 ya shiga masallaci? Sa'an nan ba mamaki mahaifin shi ma'aikacin gwamnati ne, idan bai shiga masallaci to ya za a yi yaron ya san abin da ake kira masallaci har ya riƙa shiga masallacin bayan ya girma? Kun ga wannan yana daga cikin adawa wadda ake nuna wa musulunci ga fili. Amma maƙaryata masu kirarin human right, freedom of expression, freedom of religion, freedom of thought, suna ji suna gani babu abin da suka iya faɗi. Ana cin zarafin addinin Allah. Dama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗi, ya ce yannai za su zo, wanda ke riƙe da addinin shi a waɗannan yinnan haka yake kalqabidi ala jamri, kamar wanda ya riƙe ainihin garwashi ne, a baka makamashin wuta ka riƙe shi da hannu haka yana ci ga hannunka, irin zoge da raɗaɗin da kake ji haka musulunci zai komawa a ƙarshen lokaci. La haula wala quwwata illa billah. Sa'an nan ga ƙasashe nan daban-daban inda aka haramta ma mata su sa hijabi. Ga ƙasashe nan daban-daban an hana ma mata su sa hijabi. Ga ƙasashe nan an haramta ma namiji ya auri mace biyu. An ce wai ba ‘yancin shi ba ne, it's not part of his right ne ya auri mata biyu. Haka ma it's not part of her right na ta sa hijabi. Amma tare da haka kuma right ne na namiji ya auri namiji, mace ta auri mace. La haula wala quwwata illa billah. Suna ganin lesbianism da kuma homosexuality, suna kallon waɗannan abubuwan biyu cewa ‘yanci ne na ɗan adam. Mai lesbian idan ya zo ka harare shi ko kuma ka kyamace shi, sai ya kai ka kotu a yi maka ɗauri na abin da ba zai kasa shekaru 20 ba. Shi yana da ‘yanci na yayi lesbianism. Mace na da ‘yancin ta yi lesbianism, mai homosexuality shi ma yana da ‘yanci ya yi abinai. Akwai ma ƙungiya LGBT, ƙungiya ce mai campaign na harkar lesbianism Gay, bisexual and transgender. Aikin su kenan dare da rana, su fito ga manya-manyan hanyoyi su yi fareti. A Sao Paulo cikin Brazil, shekara ta 2013, kusan mutum miliyan 2.5 suka fito suna parade na cewa suna goyon bayan gay marriage. Gashi ana kiran ƙasashe su zo su yi gay marriage, ana kiran ƙasashe ga lesbianism da homosexuality, ana cewa ‘yanci ne na ɗan adam, amma kuma auren mace biyu ba ‘yanci ba ne, sa hijabi ba ‘yanci ba ne. La haula wala quwwata illa billah. Wannan babu shakka ba ƙaramar ƙiyayya ba ce da addinin Allah. Wallahi Yahudawa da Nasara ba su son addinin Allah, ba su son musulmi ko kaɗan. Mu kalla mu ga yanda suke kama mutane. Idan ka je ƙasar Turkey za ka samu kusan mace 1000 wadda take rufe a gidan yari. Mace 1000 a prison, an rufe su ne domin sun sa hijabi. Amma ga mata can tsirara bakin tekuna suna lalaci cikin ruwa, mace da mace, namiji da namiji, mace da namijin ma suna zina. Zaharar fasadu fil barri wal bahar, barna ta yaɗu ko ina, babu wani sabo da ake aikata ma Allah a jiya wanda ba a yin shi yau. To dukkanin waɗannan sabon da ake aikatawa duk suna ƙarƙashin human right, right for religion, right for kaza, right for kaza, amma shi musulmi bai da right na yin addinin shi. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Dama Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya karantar da mu cewa fa nan zuwa ƙarshen zamani za a kewaye musulmi a ta yaƙin su a doron ƙasa. Imamu Abu Dawud ya zo da hadisi a littafin shi na Sunan, hadisi na 4297. Imamu Ahli Sunna wal Jama'a As-Sabir fil Mihna ya zo da hadisi a littafin shi na Al-Musnad, hadisi na 8698 da hadisi na 22296. Haka ma hadisi yana a littafin Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 958. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce ma sahabban shi, yana magana da ɗaya daga cikin sahabban shi wanda ake kira Sauban, ya ce kaifa antum idza tada'at alaikumul umam, waya lamarin ku zai kasance idan al'ummomi sun ka kewaye ku, suna yaƙar ku ta kowane gefe, yaƙi na ruwan sanyi da yaƙi na ruwan zafi, ana yaƙar musulmi a kowane ɓangare na duniya, kamar yadda ƙatti suke kewaye akushin tuwo suna ci, haka za a kewaye musulmi. Sai sahabban Annabi suka ce, ya Rasulullahi, amin ƙillatin bina, haka za ta faru gare mu domin ƙarancinmu? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, bal antum yawma idhin kasirun. Ya ce, a'a, wannan yinin ku masu adadi ne mai yawa. A lokacin Annabi wallahi babu musulmi da suka wuce 100,000. Amma a wannan zamanin da ake muna irin wannan yaƙin da Annabi ke ba da labari, musulmi sun tasamma mutum biliyan 2 a doron ƙasa. Amma a daidai wannan lokacin ne ake yaƙar mu. Shi ne Annabi ya ce, lakin yulqa fi kumul wahanu, za a jefa rauni a cikinku. Sahabai suka ce, wamal wahanu ya Rasulallah, ya manzo Allah, wai me ake kira rauni? Domin su ba su san wani abu da ake kira rauni ba. Wallahi su suna shirye su ba da rayukansu domin Allah, suna shirye su bayar da dukiyoyinsu domin Allah. Ya ishe ka misali mutumin nan a lokacin yaƙin Uhud wanda aka harba Annabi, ya ga idan ya ƙyale mashi ya kai ga jikin Annabi, to babu shakka sun yi babban rashi kuma babban masiba ta far musu. Domin ko su gare su annabiyu aula bil mu'minin, sun fi son Annabi da kowa nasu. Don haka ya ruga, mashi na isuwa, babu abin da zai tarawa ya tara mashin face idon shi, ya tara idon shi, mashin ya kafe mishi ga ido. La haula wala quwwata illa billah. Ka duba Talhatu ibn Ubaidillah da ake harba Annabi, hannun shi ya riƙa tarawa. Anas bin Malik ya ce ya ga mashi uku sauke ga hannun Talha, an halba Annabi ya gitta hannun shi haka, ya sauke, an sake harbuwa ya gitta hannu, ya sauke, an sake harbuwa ya gitta hannu, ya sauke.
Har ma hannun daga ƙarshe ya kasance paralyzed, saboda yadda suke tsananin ba da kariya ga addinin Allah. Mutanen da ke iya kwashe dukiyarsu ga baki ɗaya su miƙa ma musulunci, a tambaye shi, ya Aba Bakarin, ma tarakta li ahlika? Ya ce, taraktu lahumullah wa rasulahu. Ya ai waɗannan mutanen ko kusa ba su san abin da ake kira rauni ba. Don shi na suke tambaya, ya Rasulallahi, wa malwahan, wai menene rauni? Annabi ya ce, hubbud duniya. Raunin da za a jefa ma musulmi shine son duniya, wa karahiyatul maut, da kyamar mutuwa. Mutum ko yaushe ƙoƙari yake ya tara jin daɗi na duniya, dukiya ce yake son ya ta tarawa, dukiya saman dukiya, bai damu da addinin Allah ba. Addinin Allah na tagayyara a doron ƙasa, amma musulmi ba su damu ba. Ma dama dai akawunt ɗinka cike yake da kuɗi, ma dama dai gidanka ana kwance lafiya lau, to shi kenan a yi taima addinin musulunci dukkanin nau'in wulaƙancin da ake so a yi, wallahi kai baka damu ba. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. A wani hadisin wanda Ibnu Majah ya zo da shi a littafin shi na Sunan, hadisi na 436, yana cikin Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 509 da hadisi na 1887, daga Anas bin Malik, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, inna amama Dajjal sinina qida'a. Lalle gabanin zuwan Dajjal za a samu wasu shekaru na yaudara. Shekaru ne waɗanda za a yi ta yaudaran addinin Allah. Yukazzabu fiha sadiq. A cikin waɗannan shekarun za a riƙa ƙaryata mai gaskiya, dukkanin wani mai gaskiya za a riƙa ƙaryata shi. Wa yusaddaqu fiha al-kadhib, a riƙa gaskata marar gaskiya. Fa yuhawwanu fiha al-amin, amintaccen mutum a ce mayaudari ne. Wa yu'tamanu fiha al-qa'in, sa'annan mai ha'inci wanda aka san ba mutumin kirki bane sai a ce shine nagari. Wa yatakallamu rawaibata, sa'annan kaskantaccen mutane ya zan su ne kan gaba, su suke magana mutane na ji. Duka kafafen watsa labarai daga kaji an faɗi wannan kaskantacce sai wancan kafuri, su ne ke magana duniya tana ji. Ku kalla ku ga yadda BBC da CNN su ne ke yada labarai ana ji a duniya, suna kiran musulmi 'yan ta'adda, alhalin ba musulmi ba 'yan ta'adda ba ne. Da za a siffanta wasu ma'abuta wani addini da 'yan ta'adda, to da Kirista suka fi cancantar a siffanta da wannan sunan. Domin ku a duniya babu mutanen da suka zubar da jini yadda Kiristoci suka zubar da jini. Musulmi iyaka su kawo irin su Osama bin Laden, su kawo irin su Saddam Hussein, su kawo ire-iren waɗannan mutanen, ko irin su Gaddafi, irin wayannan ISIS inda suke jingina ma musulmi. To sai su duba su mutum nawa suke kashewa a duniya, wane ne ya fi kowa yawan kisan mutane? Musulmi ne ya fi kowa yawan kisan mutane ko ku ba musulmi ba? Wanda ya fi kowa zubar da jinin 'yan adam a duniya Kirista ne da ake kira Pedro Alonso Lopez, ya fi kowa zubar da jini. Wanda annabi ɗin shi likita ne a ƙasar Ingila wanda ake kira Dr. Harold Frederick Shipman. Wanda an na uku ɗin shi ɗan Colombia ne wanda ake kira Daniel Camargo Barbosa. Na huɗu ɗin shi Pedro Rodriguez Filho, ɗan Brazil ne. Na biyar ɗan US ne, Gary Ridgway. Babu musulmi ciki. Waɗannan sun fi kowa zubar da jini a doron ƙasa. Sa'an nan ga Adolf Hitler wanda ya zubar da jinin mutum miliyan 19, wanda duk musulmi yaƙin da aka taɓa yi na musulunci har zuwa yau ba a zubar da jinin mutum miliyan 19 ba. Amma Kirista guda ɗan cocin Katolika wanda ake kira Adolf Hitler ya zubar da jinin mutum ɗai-ɗai-ɗai har mutum miliyan 19,300,000. Kuma a cikin yaƙin ya ce yana yaƙi ne da sunan Allah, da sunan Ubangijinsu na coci, haka ya faɗi. To amma kuma bai sa aka ce addinin Kiristiyaniti addini ne na 'yan ta'adda ba.
Sai dai a ruwaibaza ƙasƙantaccen waɗanda suke jingina ma ƙasƙanci, suke jingina ma ta'addanci, su ne musulmi, wanda musulmin da ma suke faɗin sun kashe mutane, idan ka tattara adadin da dukkanin musulmi suka taɓa kashewa a doron ƙasa, bai kai adadin mutanen da Adolf Hitler shi kaɗai ya kashe a cikin ainihin duniya ba, wanda Adolf Hitler bai ko cikin biyar waɗanda suka fi kowa kashe mutane. Biyar ɗin nan kuma uku ɗinsu kiristoci ne, amma ko bai sa aka yi qualifying addinin Christianity a matsayin addinin ainihin ta'addanci ba. Yaƙin duniya na farko, wanda ba fa musulmi suka yi wannan yaƙin ba, mutum miliyan 17 aka kashe ciki. Yaƙin duniya na biyu, alƙalumma sun ce mutanen da aka kashe suna tsakanin mutum miliyan 60 zuwa mutum miliyan 85, daga 1938 zuwa 1945. Haka ma yaƙin Vietnam, daga 1955 zuwa 1975, mutum 800,000 aka kashe, kuma duk ba musulmi suka kashe su ba. Sa'an nan a duba American Civil War, wanda cikin America aka yi shi, mutum 618,000 aka kashe daga 1861 zuwa 1865, cikin shekara 4. Spanish Civil War, wanda ba na musulmi ba ne, 1936 to 1939, mutum 500,000 aka kashe. Mexican Drug War, wanda aka yi shekara ta 2006, mutum 106,000 aka kashe a cikin shi, kuma dukkanin waɗannan mutanen ba musulmi suka kashe su ba. Amma kuma addinansu ba su cancanci a kira su da addinan ta'addanci ba, sai dai addinin musulunci. Wa ya takallama ruwaibala, la haula wala quwwata illa billah. Ana shafa ma addinin musulunci kashin kaji, a ɗauki makami a miƙa ma wasu daga cikin musulmi, a miƙa musu kuɗaɗe da abinci da kariya su zo su yi wani aiki, sa'annan a dawo a yi amfani da wannan aikin ana zargi ana zagi ga addinin Allah. Wanda sai mu duba ƙasar Amerika a yau, mutum nawa ta kashe da yaƙuƙa waɗanda suke nau'i daban-daban na yaƙi. Suna da hanyoyin yaƙi daban-daban masu yawa. Shin mutum nawa suka kashe da irin waɗannan hanyoyin nasu na yaƙe-yaƙe? Abinda alƙaluma suka duba suka nuna as of 2016, abinda suka kashe bisa doron ƙasa ya kai mutum ɗaiɗaiɗai har mutum biliyan 2. Mutum biliyan 2 ta waɗanne hanyoyi? Hanya ta farko ta hanyar yaƙi wannan na makami. Idan ka tara alƙaluma na mutanen da aka kashe wajen yaƙi, sai ka ɗauka ɗaya kenan. Na biyu, hanyar ciwo, rashin lafiyoyi da ake jefa wa mutane, kamar Ebola virus wannan, wanda babu shakka Ebola virus ba ciwo ne da Allah ya kawo mutane haka kurun ba. Cikin laboratory aka shiga aka haɗa wannan ciwon. Wanda ya haɗa ciwon ma sananne na, kuma ya bayyanar da kanshi, ya yi ikirarin cewa ya yi. Ana kiran shi Dr. Charles Azan, wanda shine head of Biodesign Institute for Infection Diseases and Vaccinology a Arizona State University. Shine likitan da ya haɗa wannan virus ɗin na Ebola wanda ya kashe mutane bila haddin, wanda kuma bugun gaba yake yi, yana cewa lalle lalle ne ko duniya a yi ta ƙaƙarar curutoci ana kashe mutane domin a rage ma mutane yawa. Ya ce mai son ya gano yadda ake yi, ya je ya kalli wani documentary, wani film da suke kira Contagion. Wanda ya kalli Contagion zai gane yadda ake kashe mutane ta hanyar ciwo. Haka ma HIV virus, na taɓa bayani a nan cewa ainihin su suka ƙirƙiro HIV virus. Jami'ar da aka ƙirƙiro virus ɗin, malaman jami'an sun fito har da ma laboratory ɗin da suka ƙirƙiro HIV virus, sai da suka faɗi, suka ce lalle a jami'ar su ƙasar Philippines nan ne, Philippidia nan ne aka ƙaƙar wannan ciwon na HIV. Mafi yawa da kaji virus to ƙirƙiro shi aka yi, domin virus wasu ma na kallo is not a living organism, saboda bai da cytoplasm, bai da nucleus, kawai yana da wasu hereditary Materials ne, DNA su ne za a ɗauka a sa su yayi attacking cells na jikin halittu. So waɗannan virus ɗin ƙirƙiro su suke yi. Bugu da ƙari, akwai Zika virus, wanda ke sa a riƙa haihuwar yara kamar wasu dabbobi. Ga sunan, idan ka ga hotunan yara da aka haifa a ƙasar Brazil, banda ƙasar Brazil, a ƙasashe na Latin America, ya fara shiga har ƙasashe ma na ainihin North America. Sa'annan ƙasashe masu potentiality na wannan ciwon, har da nan ƙasar Najeriya duka tana ciki. To wannan sun ce wannan Zika virus ɗin shi ma laboratory aka shiga aka ƙirƙiro shi. Da aka matse su su faɗi yadda aka yi aka same shi, cewa sun kai wai sun san da shi tun 1947 a ƙasar Uganda, waccan cikin wani forest wanda wani ainihin gandun daji a ƙasar Uganda wanda ake kira Zika forest, don shi na ma aka sami shi Zika virus. Shi ma HIV suka ce daga Green Monkeys of Uganda. Don haka Uganda, Uganda, kullum cin ciwon ke ɓulla. To amma kuma ciwon ba Uganda ya fi kashe mutane ba, akwai inda ya fi zuwa ya kashe mutane. Sa'annan ga manya-manyan mutanen su nan na faɗin a riƙa kashin mutane da shirutoci. Akwai wani babban profesa a Texas University wanda ya ce sai an kashe kashi 90% na 'yan adam, sa'annan duniya ke tafiya daidai. Ana kiran shi Dr. Eric, Prof Eric R. Pianka, profesa ne a ainihin Texas University. Ya ce sai an raba duniya da 90% na mutanenta, wanda 90% na mutanen duniya ba zai kasa mutum biliyan 6 ba. Sai an kashe mutum biliyan 6 sa'annan duniya take tafiya daidai. Yace kuma yana ƙara kira ga a ƙara yada rashin lafiya ta Ebola domin ta fi HIV. HIV bai sauran kisa, shi ko Ebola nan da nan ya kashe. HIV ana iya ƙaurace mai, ita kuma Ebola cikin iska yake, zai riƙa kashe mutane. Yace don haka yana ƙarfafawa wannan maganar da ya faɗi ta a riƙa kashin mutane, a kashe mutum biliyan 6. Ya sama aka bashi wata babbar kyauta, aka yi a bashi wani irin babban award na cewa ya yi ƙoƙari. Bugu da ƙari, wanda ya fi kowa kuɗi duniya, Bill Gates, shi ma yana faɗi cewa aƙalla ya kamata a fito da shiraruwa na rashin lafiyoyi da rigakafi waɗanda za a kashe abin da bai kasa mutum ɗaiɗaiɗai har zuwa mutum miliyan 600 zuwa miliyan 900 ba. Kashi 10 zuwa kashi 15% na 'yan adam, ya ce ya kamata a ainihin kashe su. Ya rubuta wata formula: CO2 is equal to people multiply by service per person multiply by energy per person multiply by CO2 per unit energy. Yace dole sai an kashe guda cikin huɗu ɗin nan, wanda ko yafi sauƙin a kashe su ne people, su ne 'yan adam. Yace don haka ai ta kashe 'yan adam domin a mayar da duniya yanayin ya tafiyar da suke buƙata. La haula wala quwwata illa billah. Wannan yasa sun ka kashe mutane sama ga biliyan da rashin lafiyoyi nau'i daban-daban, wai domin abin da ake kira population control, a rage ma duniya yawa using genetic modified organisms, genetics modified organisms, a riƙa kisan mutane haka nan babu dare babu rana. Har ma wani daga cikinsu ya ce a riƙa kisan mutane, a ƙara har zuwa wajen kashe mutane ta hanyar yaƙe-yaƙe da kuma chemtrails, chemicals ne da ake watsawa cikin iska, wasu a watsa su cikin ruwa ka sha, wasu kuma a sanya su cikin allurai na rigakafi a yi maka, wasu kuma a sa su cikin jikin wani, wani ya yi passing ɗinsu zuwa wani, a yi ta yaɗa su a haka, a haka sai a yi ta rage mutane. Sa'annan a riƙa samun magunguna masu hana haihuwa. Idan an sako muku Ebola, idan aka zo muku maganin Ebola, wannan maganin na Ebola sai a sa maganin hana haihuwa cikin shi. In ma dai ka yi ka mutu da ciwon Ebola, ko kuma in ai ma maganin Ebola kai ko ba ka haihuwa 'ya'ya da yawa. Akwai allura ta rigakafin tetanus wanda ya taka kusa ko?
Wadda suka yi, wadda tana da wani sinadari da ake kira gonadotropin, wanda yana taimakawa wajen haihuwa. To amma idan aka haɗa shi da maganin tetanus, ciwon tetanus, idan aka haɗa su su biyu, zai sa a riƙa samar da wasu sinadarai da suke hana haihuwa a cikin jiki, wanda coci ta Katolika ta yi bincike a ƙasar United States suka gano wannan badakalar. So haka na cikin magunguna daban-daban a riƙa sa magunguna da ke hana ma mutane haihuwa. To mutanen da ke kashin mutane haka. Sa'an nan a yada magunguna na abortion, na zubar da ciki a duniya, da kuma hanyoyin zubar da ciki da wasu abintota wanda idan mace ta ci cikinta zai zube, sa'an nan yana da wahala ta ɗauki ciki nan kusa. Abinda suka ba da ƙiyasi, alƙalun masu da kansu, from the host mouth, cewa a kowace shekara ana zubar da ciki miliyan 43,800. To mai wannan bai cancanci a ce mishi ɗan ta'adda ba, sai su musulmi waɗanda ake farma dare da rana ana kisa. Idan ka je Palestine, a iske ku cikin garinku, a tayar da ku, a riƙa halbin ku, a riƙa jefa muku bom, ana kisan ku, ana zubar da jinenanku, ana yi muku barna daban-daban. Idan kun matsa gaba, a sake cin muku da inda kuke, ana kisan ku. Idan kun ɗauki dutse kun jefa, sai a ce ‘yan ta'adda, sai a nuno ga BBC, ga yanan kuna jefa duwar wasu. Sai a samu wani fage can gefe, sai a nuno wasu ‘yan yara da aka biya kuɗi suna riƙe da bindiga, sai a ce ai ‘yan Falastinawa ne, su ne suke riƙe da bindigogi, ‘yan ta'adda ne, ana tallatawa ga duniya. Wanda filosofa wanda na saba ba mu labarin shi, George Bernard Shaw, wanda ke cewa wallahi duk faɗan da za a yi da musulunci a yi ta faɗan a gama, ya ce, "As the Europe of today start to embrace Islam, the Europe of tomorrow will all be Islam." Ya ce wallahi nan gaba ƙasashen yammacin Turai za su koma musulunci ga baki ɗayansu. Sa'annan ga jaridar su ta buga ta 'yan kwanakin nan, ta 'yan shekarun nan, ba wasu shekaru da suka daɗe ba, cewa Europe is more open to Islam than ever. Musulmi na nan na ta ƙara yawa cikin Europe ɗin. Suna faɗa da musulunci, Allah na tayar da musulunci inda ake faɗa da shi. Kamar yadda Fir'auna ke faɗa da musulunci, Allah ya tayar da Annabi Musa alaihi salatu wassalam a cikin gidan shi. Don haka shi yayi renon mai kashe shi. Shi yayi renon wanda zai zama sanadiyar halakar mulkin shi. Don haka ‘yan uwa musulmi, waɗannan Yahudawan ba su son mu, ba su ƙaunan mu wallahi. Suna da hanyoyi da suke yaƙi da mu. Akwai hanya ta yaƙi na ruwan zafi, wanda a kullum safe sai an zubar da jinin musulmi a duniya. Abinda suka ce, tun daga 1948 babu yini da ke tafowa wanda ba a zubar da jinin musulmi a cikin shi ba. Za a zo a yi amfani ma da wasu musulmi su zubar da jinin musulmin, a yi amfani da arna su zubar da jinin musulmin, hukumomin duniya su tarma ƙasar musulmi su riƙa zubar da jinin musulmi. A kullun safe sai an zubar da jinin musulmi. Ku duba ku ga jinin da Amerika ta zubar suwa a cikin Iraki. Ku duba jinin da Amerika ta zubar suwa a cikin Afghanistan. Ku duba jinin da take zubarwa a Palestine. Ku duba jinin da take zubarwa ga ƙasashe na hamuna a cikin Najeriya ma. Dare da rana zubar da jininmu ake yi. Suka ce wannan shine ita ce hanya ta farko ta yaƙin musulunci. Hanya ta biyu kuma ita ce hanya ta media. A yi amfani da media a yi ta yaɗa ɓarna da sunan musulunci, mutane su yi ta zagin musulmi. Akwai ƙasashen da mutanen ba su san abin da ake kira musulunci ba, don haka su iya abin da suka sani abin da ake ba su labari ga kafafen watsa labarai game da musulunci. Don haka su kullum gani suke addinin musulunci addini ne na zubar da jini, addini ne na 'yan ta'adda. Alhalin babu addinin da ke kawo zaman lafiya a doron ƙasa tamkar musulunci. To sai dai kuma tun da an riga an aza karan tsana ga addinin na musulunci, kullum yaɗawa ake yi, Cewa musulmi sun kashe mutum kaza, musulmi sun yi kaza, musulmi sun yi kaza. In ma ka ga musulmin yayi kisan da kanshi, to idan ka duba za ka tarar da waye bashi makamin, waye training ɗin shi, waye bashi dukkanin abin da ake bayarwa na yin kisan, sannan waye ke ma aiki. Ga mu a kullun cikin raunana mu ake, amma kuma kullun cikin zagin mu ake. Sa'annan waɗanda suke kisan mutane dare da rana a cikin duniya kuma an kama baki an ce su ba su kashin kowa, musulmi dai da musulunci su ne ke da laifi, su ne 'yan ta'adda. Mu kalla mu ga abin da Amerika ta yi a Hiroshima da Nagasaki na halba nuclear bomb. Faɗin duniya babu ƙasar da ta taɓa halba nuclear bomb, nuclear atomic bomb, babu ƙasar da ta taɓa halba shi in ba Amerika ba, amma bata cancanci a mata kirarin ta'addanci ba. Da wata ƙasa ce daga cikin ƙasashen musulmi ta taɓa halba shi, da duk shafin da ka duba na intanet ko na jarida, da sai ka ga an nuna sunan ƙasar ana yi musu kirarin ta'addanci. Amma mutane ba su ji ba, ba su gani ba, kawai sun tashi da safe suka ji bom ya faɗo, sai da ƙasa ta girgiza. Nan take cikin sakan ɗaya mutum 80,000 suka mutu. Sa'an nan turerin wannan bom ɗin yasa har zuwa yau wannan wuraren ana haihuwan mutane da na ƙasa, wani bai da hannu, wani bai da ƙafa, saboda ya kawo wani abu da ake kira mutation, germline mutation, ta yadda idan za a haihuwa za a haifi mutane na ƙasashi. Bom ɗin da ya fi shekara 50 da jefawa, amma kuma har bisa ga yau cutar shi tana nan. ‘Ya'yan itace na nan, idan ka shiga za ka ga ana lallaka musu signboard cewa kada ka ci, guba ne, domin duk da icce ya fito ga wannan ƙasar yana ƙunshe da gubar da ke cikin wannan bom ɗin. Idan ka sha lemu ka sha guba, idan ka tsinko mangwaro a wannan garin ka sha, akwai gubar wannan bom ciki. Amerika ta halba shi, amma bata zama 'yar ta'adda ba. Bugu da ƙari suka halba shi a Nagasaki, cikin sakan guda mutum 70,000 suka mutu a Nagasaki, amma duka ba su zamo 'yan ta'adda ba. Ga Adolf Hitler wanda ke cewa yaƙin da yake yi yaƙin Allah ne yake yi, amma kuma duk da haka nan Adolf Hitler na gari ne, bai zama komai ba, domin bai sa aka kira addinin shi in sun ɓaci Hitler ɗin, don ya kashe ba Yahude miliyan 5.5. To amma kuma duk da haka nan bai sa aka kira addinin Adolf Hitler da wannan sunan ba. Adolf Hitler malamin coci ne, ɗanɗan malamin coci, jikan malamin coci. Kuma ya ce yana kira ne, yana wannan kashe-kashen da yake yi da suna Allah. Amma musulunci shine ake zagi dare da rana, har ana ce ma musulunci kansa, har ana ce ma musulunci kurkuku ya jefa mata, ko kuma a ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗan ta'adda, ko wata kalma mai kama da wannan, ko a yi katun ɗin Annabi Muhammadu rungume da bom. Ana ɓata ga musulunci. Amma idan musulmi suka fito suka yi magana sai a ce a'a, musulmi sun faye faɗa, musulmi kaza kaza. To da musulmi za su yi ɗan abu ƙyas guda kuma sai a riƙa talla ga duniya ana cewa musulmi 'yan ta'adda ne. To abin ban takaici wanda ya fi kowane girman ban takaici, tare da dukkanin wannan ƙiyayyar da suke muna, tare da dukkanin irin wannan nau'in na ƙiyayyar da suke muna, kuma ba mu da masoya tamkar su. La haula wala quwwata illa billah. Mun waye gari musulmi yau ba mu da masoya tamkar waɗannan Yahudu. Yaro nawa ne aka canza ma suna aka mai sai Cristiano? Yaro nawa ne aka canza ma suna aka mayar da shi Messi? Yaro nawa ne aka canza ma suna aka mayar da shi Neymar? Yaro nawa ne aka canza ma suna aka mayar da shi Beckham? Sai ka lissafa. Sa'annan mutum nawa ne ke iya faɗa yayi buga in buga saboda Messi? An yi ƙwallo ta Yahudu, wadda wannan ƙwallon in ka san manufarta ma ko kallonta ba za ka yi ba. An yi wannan ƙwallon ta Yahudawa a kanta saboda an ci ƙwallo, yara samari za su haɗa kuɗi a ji a so maraƙi a yanka ko?
A yi biki, a yi murna. Murna wanda bai taɓa jin yana so Annabi Muhammad a ran shi ba. Murna wanda ke tsananin ƙiyayya da addinin Musulunci, la haula wala quwwata illa billah. To idan dai har zuciyarka ko naka tunani ko naka malamin suna karantar da kai cewa akwai soyayya tsakanin Yahudu da Musulmi, to Allah Maɗaukakin Sarki ya karantar da babu ta. Muna da ayoyi daban-daban da suke magana akan wannan ƙiyayyar, wanda na daga cikinsu wannan ayar, ma yawaddu allazina kafaru min ahlil kitabi walal mushrikin. Allazina kafaru, waɗannan da suka kafurce, min ahlil kitabi, na daga ahlil kitabi, walal mushrikina, haka ma da mushrikai, ma yawaddu, ba su fatar an yunazzala alaikum min khairin, a saukan muku wani abu na alkhairi, min rabbikum, daga Ubangijinku. Suna kyamar a saukan mana da Alqur'ani domin sun san Alqur'ani tsira ne gare mu, ma dama muka rungumi Alqur'ani ba su yi muna. Haka ma mala ya ce kai duk da ruwan sama ma da suna da yadda suke su hana a sauko da digon ruwan sama a cikin garuruwan musulmi, wallahi da sun yi. To sai dai ba za su iya hana abin da Allah ya nufin yayi ba, tunda Allah ya nufe mu da ayi muna ruwan saman, ba su isa su hana ba. Allah ya nufa da a saukar da ayoyin Alkur'ani gare mu mu amfana da su, to ba za su iya ba. Wallahu yaqtasu bi rahmatihi man yasha. Allah yana keɓancewa da rahama shi ga wanda ya so. Tunda Allah ya so ya aiko Annabi Muhammad ba cikin Yahudawa ba, ya keɓanci Larabawa da wannan darajar ta aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam cikinsu, to babu wanda ya isa ya hana. Wallahu zul fadlil azim. Allah shine ma'abuci falala, falala al'azim wadda take mai girma. Wanda insha Allah ta'ala gobe za mu yi da sa tafsirin wannan ayar, sa'an nan mu shiga aya ta gaba, da yake ana ta nuna mini lokaci tun ɗazu. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.